Assalamu alaikum. Allah ya kawo mu lokacin damina. Ka taɓa tunanin kana cikin tuƙi, Allah ya kiyaye, kwatsam ka faɗa cikin ruwa? Saboda wani sa'in wasu ramukan ma ba lallai ka gane ramuka ne saboda ruwa ya sha kansu. To idan haka ta faru da kai, Allah ya kiyaye, yin matakan da suka dace ko kuma sanin abin da za ka yi na iya ceton rayuwarka. Ga abubuwan da ya kamata ka yi cikin gaggawa da nutsuwa wanda za su iya ceton ranka. Da farko, kada ka firgita, ya zama da cewa ka nutsu saboda ana buƙatar nutsuwa a cikin irin wannan yanayin. Cikin sakan 30 ko 60 ruwa zai iya shan kan motar ka kuma ya cika ta gaba ɗaya. Amma za ka iya ceton ranka idan ka san abin da za ka yi saboda kana da isasshen lokaci. Kamar yadda na faɗa, sakan 30 kake da shi zuwa sakan 60. Don haka idan ruwa bai sha kan motar ka ba, kada ka tsaya tsince-tsincen wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin motar ka ko ka tsaya yin ihun neman taimako. Ba haka ya kamata kai ba. Na farko, idan dai da seat belt a jikinka, ita ya kamata ka fara cirewa, sannan ka buɗe ƙofar ka fita, saboda wannan lokacin ruwa bai sha kan motar ka ba, ƙofa za ta iya buɗuwa, ba pressure a jikinsa kwata-kwata. Sai mataki na biyu, idan dai har ka bari ruwa ya sha kan motar gaba ɗaya baka abin da ya kamata akan lokaci ba, to a wannan lokacin fa ƙofa ba za ta buɗu ba, saboda maybe electric circuit ɗin wayan ma gaba ɗaya lalace saboda ruwa ya sha kansa. Brain box ɗin motar ruwa ya shiga ciki, ba wuta a ko ina a cikin motar. Sannan in ka buga glass ma da hannunka ba lallai ya fasa saboda pressure ruwa ta buɗu ba saboda pressure ruwa. A wannan lokacin abin da ya kamata kai shine kai amfani da wannan headrest ɗin, ka samu wannan kusurwar tasa ka sa ƙarshen glass ɗin, sannan ka bankara dan glass ɗin ya tsage, ka dake shi fashe ka fita. Idan kuma motar ta kusa cika da ruwa, ya kusa shan kanka gaba ɗaya, a wannan lokacin pressure waje da ta ciki duk kusan ɗaya ce. Idan ka buɗe ƙofar za ta iya buɗuwa, amma ana so ka ja numfashinka sannan ka buɗe ƙofa ka fita daga cikin motar gaba ɗaya. Idan kuma ƙofar motar ta ki buɗuwa, abin da ya kamata ka yi, saboda idan mota ta faɗa ruwa, inda inji yake ya fi nauyi, gaban mota kenan, shi yake fara natsewa. Ana so ka tsallaka bayan mota, tsallaka bayan mota, saboda a can zaka iya samun isasshen iska kafin ruwa nan ma ya cika ta, kamar haka.
Baya ka kwantar da ita ta nan gurin, ka ja lever ɗinta, kana shiga cikin boot ɗinka da ka sunkuya kamar yadda nake nuna muku yanzu, kana shiga za ku ga akwai wannan lever ɗin ta jikin boot, kana janta za ka fito salin alin.
Rayuwarka tana da matuƙar muhimmanci. Ka tabbata ka riƙe wayannan abubuwan kuma kai saving video ɗin nan, kuma ka nuna makusantanka don su ma su gani su riƙe. Zai iya ceton rayuwarsu a kowane lokaci. Sannan ka manta ka share na sauran al'umma su karu, sannan ka ci gaba da following ɗina da samun bidiyoyi na nishaɗi da kuma ilimi akan harkar mota baki ɗaya. Assalamu alaikum.